Wannan kwamfani ranar da za a kashe Diori, za a yi ma Diori kudeta, afwan, a kashe mata ran nan yadda ya tai Senegal. Har an kai kudeta an ka kare babu mai da order. Menene wannan?
Sun shirya abin.
Kaga sun shirya. Wanda duk ya sani nan baya bayan ga Tanja, babban matsalar shi samu matsala da Faransa, ƙara mu idanun kuɗi a canza mai shi, amma wani an ka zo an kai gaba da shi. To yanzu Faransa ta shiga cikin matsala. Kwanaki na ga wani reportage da suka yi, mutum miliyan 8 na France ake yi ma coupure, ake yanke ma wuta. Mutum miliyan 8.
A wuni.
I, mutum miliyan 8. Har sun kai inda yanzu suna samun irin ɗan ƙarkon nan na da wanda shekara 100 sun kai aiki da su, suna faɗi sun ka ce siècle passé, sai a ɗauko itace a kaɗa da shi ake yin chauffage. Icce yadda mutane musu zo su saro icce, yanzu tura Faransa su fara wannan. To kaga akwai bala'i ko babu?
Rashin uranium ke.
Rashin uranium ma rama isa babu wadataccen uranium, kuma sai an ba da kuɗi na Kazakhstan tsada gare.
Na Rasha bai sayi.
Na Rasha bai sayowa, sun ce ƙiyayya suka yi da Rasha, za su kashe kansu, kashe mummuke. To wannan kenan. To kenan Niger tana da laihi ga France. Na farko yaƙin Biafra, na biyu uranium, na uku gashi yanzu an yi juyin mulki kuma sun rasa uranium. Sannan ta Niger ta ake iya shiga Mali da Burkina akai hari kuma ba a samu wannan ba. Muna gane wannan da kyau?
Haka, na'am.
To yanzu muna da laihi ga America, mun kori America daga, mun kori base militaire ta America. To shi yasa kwanakin baya Emmanuel Macron ya ce suna nan suna tattaunawa da Najeriya, za su buɗe base militaire
a Najeriya.
Da kan shi ya faɗi, duk wanda ya saurara jiya.
Haka.
Donald Trump kuma yanzu tunda mun kore su daga Niger, ina suke so su komo?
Najeriya suke son su dawo.
Kenan har yanzu AES kin da America da Faransa, NATO da America, uwa ɗaya uba ɗaya, gindin zama na suka biɗa. Saboda nan ɗin ne har yanzu Burkina da Niger ɗin da Mali ɗin suna ake son a yaƙa. Ta Abuja sun yi kwanakin da ma sun ba 'yan tawaye sun shigo ta wannan yankin, sun sa tsammanin ba da labari, sai da aka bar suka shigo aka babbaka musu wuta suka gudu. Ta Abuja ba ta shigowa, ta Benin ba ta shigowa. To sun ga ta Najeriya tana da sauƙi gare su, nan za su zo su aza base militaire saboda a hallaka arewacin Najeriya kuma a iso zuwa ga AES. Wanda shine hakikanin abin da yake faruwa. Ku daina mutane ƙarya, kuna cewa wai akwai rikicin kashin menace existentielle d'existence ko existentielle na Kiristoci. Ba wani abu, AES ne ake so a yaƙa. Wai wace ƙarya ce ake mutane sai to wannan shine dama bature shegen duniya na, in ya rasa wanga hanya, wanga ta shiga hito, in ya rasa wannan, wannan na shigowa, duk karatun nan na shi. Ya kamata duk wani mai wani analysis shi hattara wai a zo a ce ana kaza ana kaza, kuma su duba su gani. Wallahi an ka aje base militaire na America a Najeriya da na Faransa, arewacin Najeriya su halaka kai su shigo Niger.
Haka ne, haka ne, malam.
Sun zama ƙasashe daban-daban, ruwan da sun zo sun zamna mi sun kai Mi a'a, su turawan Faransa ba halaka mutane sun kai ba.
a Najeriya.
Malin da sun ka zamna Barkhane da wuce wuce tsaya, mi an kai banda kisan mutane? Burkina da sun ka zamna, mi an kai banda kisan mutane? Wannan wai haushi da buƙatar wani karatu ko aya ko hadisi. To wannan kenan. Shi yasa nan ƙasashen mu na Sahel da ba su zauna ba zahi akwai. Kaga Africa Sud zaman su sun kai har sun zan yan kasa. Mugabe sai da ket ya kore su daga ƙasar Zimbabwe saboda can sanyi akwai gonakin noma, sai su kwashe su noma kashi 90 da wani abu cikin 100 su kai Turai. Wai yan Zimbabwe suna ƙoƙarin su mutu da yunwa, amma ƙasashen su na wai bature wai zamanin mulkin mallaka sai waɗannan gonaki ga hannun wa dan mulkin mallaka ne sai abu ga hannun wani ƙaryar banza yake bai yarda ba, ya ƙwace gonakin yabba yan Afirka, ce to ku dan muku in kuna yi, in ba ku yi ku. An ka je majalisar ɗinkin duniya an ka fara shari'a nan, an kai ta kari. Dama akwai expert na shari'a na droit, sun ka ce musu in kun ka zo ku ce musu su baki na zuwa nan sun kai, ya za a yi kuma su ce suna da ƙasa? Kamar mu na yanzu an ka ce aka kai mu Faransa ta kai mu shari'a wai mun ƙwace wai kamfanin Iranium, sai an ka ce to ai dan mulkin mallaka bai da haƙƙi cikin ƙasa. Ina ka ga haƙƙi kai da faɗuwa na kai kanka zaka barawo dan ta'adda dan fashi da makami na duniya.
Ya za kai ka mallaki abu?
Allah ya kyauta.